Uwa musulmi, a yau ganin mun yi 'yan darussa da dama kan matsayin ko fadala ta sahabbai, 'yan uwa, wa'innan su ne ya zamanto abin koyinmu, don akwai alkawali daga Allah subhanahu wa ta'ala na samun yardar Allah, kamar da mun karanta a baya, na wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Duk wanda ya bi wa'innan kin shi yasa muke kawo labaransu, dan ƙwarai an sami jahiltarsu, sanin matsayinsu, shi yasa wasu ke sokowa suna kawo suka da niyyar rushe addinin musulunci. Kin shi dalilin ambato halayensu da matsayinsu da gudunmuwa da suka ba addini don su zama mana muma abun koyi yan baya. Yan wa yau muna magana ta Usman bin Affan, khalifa na uku na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Umar. Yan wa kahin nan, ganin sati da ya gabata cikin kalmomi da nake cikin gaugawar magana, na yi kalma ta cewa na wa'inda suka halarci bai'at Ridwan a musahabai 500,000, he na haɗe ɗakin, he kaman ka ji an ce 500,000. In a wancan zamun duka ma ne musulmin gaba ɗaya. Ana ina nihi ne in ce 500,000, sai na ce kaman mai ji zai kama an ce 500,000. A 500,000 ne wanda suka halarci bai'atul Ridwan, wanda Allah subhanahu wata'ala duka ya gafarta musu, ya yarda da su. Sai magana ta cikin sati da ya gabata, ita ma tana iya kashi ba ga wani, na ce Umar bin Khattab a cikin shekara 3 ya mallaki, ko musulmi sun mallaki daula ta Rum da ta Kisra ta Farisa. Abin da nake ni Umar ba shekara 3 bai, a cikin shekara 3 ta wajen 10 da yi, a shekara 3 ta farko kadai ta mulkin Umar, halifancin Umar, a shekara 3 ta farko ne musulmi suka mallaki daula ta Kisra da daula ta Kaisar ta Rum. Na harkar a gane a shekara 3 ta a wani abu ya samu, ba uku ba, Umar ya ba 10 baya har da wasu 'yan lokaci kaɗan. 'Yan uwa kenan a yau muna magana ta Usman bin Affan radiyallahu anhu, khalifa na uku bayan Umar. 'Yan uwa, da farko da Usman bin Affan iya ɗaya daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su bishara da aljanna. 'Yan uwa, Usman bin Affan a tarihi kaf na duniya ba a samu wani tarihi ba da ya ba wani damar ko samun matsayin ya armi ɗiyan annabin Allah biyu sai Usman kai sama nan. Usman kaɗai ya samu wannan fadala ta daraja, arman ɗiyan annabi biyu sallallahu alaihi wasallam. Ya armi Ruqayya, Allah mata cikawa, an bashi, me aka ce, an bashi, ya armi Ruqayya, an bashi daga baya an bashi Ummu Kulsum bayan kenan Ruqayya, an bashi Ummu Kulsum bayan Ruqayya. Wani har manzo Allah ke cewa inda akwai ta uku da na baka Usman. Kenan ya samu arman ɗiya biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka 'yan uwa, Usman bin Affan ɗaya cewa shine farkon wanda ya fara rubuta Qur'ani a gama a wuri guda bayan rubutu da aka lokacin Abubakar. Shine farkon wanda ya tattara gaba ɗaya irin abin da ya wakana a buɗe Armenia. An wuce Armenia ke wannan ta mace ta Turai ta gabas ko mace Asiya. A buɗe ta kusan wasu habbai su da kansu ba aike ba suka yi, su da kansu suka buɗe Afirka, suka shigo Afirka, suka shiga Asiya ta tsakiya da ta nesa gaba ɗaya. Ya kusan cewa sahabbai sun taka ƙasar China da ƙahonsu akan jihadi fi China, sun buɗe China, sun shiga Rasha. Yawa duk mai labarin musulunci wanda zai iya aiko mana ba shi iya mamaki waya ga masallaci na musulmi a China har ana da juma'a. Tarihin China dan uwa, kafin musulunci ya zo Nijar ya je China. Kai ya tuni ya je China. Kuma yan uwa a yau kurin rauni ne na musulmi a China. Yan uwa, musulmin China a yau sai musulmin Najeriya gaba ɗaya. Dan sun ba sun miliyan 100, 80 zuwa 100 ko musulmi gangariya kurin a China. Kurin yawa ne aka mamaye su. Amma musulunci ya jima da zuwa China, kuma sahabbai da kansu suka je China, suka je Rasha, duk wanda kansu suka je, ba ke suka yi ba. To yan uwa, cikin wannan yaƙi da aka yi na Armenia, mu ji labarin Armenia, sahabbai a nan an samu kashe ƙuri'a da yawa. Huzaifa radiyallahu anhu ya ba Usman shawara, gaskiya ya ga saɓani da aka samu na wajen ƙira'o'i tsakanin musulmi, wannan ya ce ta wace ta hi, wannan ce ta wai, ana rigima, Ya ce ya kamata a gama al'umma kan ƙira'a guda. Shi ne Usman ya sa aka zo aka kirawo Zaid da sauran ƙura da annabi mai shaida, aka sake zama, aka duk wata ƙira'a mutawatira wadda an yi san da ta, an yi ta, aka yi shaida, aka gama Qur'ani a waje guda, sauran wanda ba wannan ba aka sai aka ƙona gaba ɗaya. Kenan Usman ya fara wannan aikin da aka rubuta duk manyan garuruwa, aka aika wannan gari aika mishi nashi, nan aika ya raba a manyan garuruwa a wancan zamani, ko ina kamar mushaf guda. Wannan aikin Usman bin Affan ne. ‘Yan Usman bin Affan shine harkon wanda ya fara tura mayaka aka fara yaƙi a cikin ruwa. Yanzu yaƙi ya huta daga saman ƙasa ya kai saman bato. Wannan kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari ko Muslim. Annabi sallallahu alaihi wata rana yayi barci gidan Ummu Haram bint Milhan, yayi barcin rana, sai da ya holka sai ta ga yana dariya, iya murmushin dariya. Ta ce, ya Rasulallah, me ke sa ka dariya? Ya ce, wallahi a wannan kwancin da na yi an gwada mun wasu mutane cikin al'ummata sun hau saman wannan teku kamar sarakuna gadan-gadan suna tahiya fi sabilillah. Ta ce, ya Rasulallah, ka roƙi Allah a sani a cikinsu. Mace ce kuma. Annabi ce, kina daga cikin 'yan harkon tawaga. Kuma haka Allah ya kaddara, shekara ta 17 ta hijira, aka Allah kaddara Usman ya tura runduna jagorancin Muawiya bin Abi Sufyan, harkon shiga Ture, mina ce wannan gara ta Qubrus, suka ce a yau Shifir. Nan suka fara takawa bayan shiga bato, an shirya batuttuka masu yawa aka dira. Da wannan baiwar Allah aka je wannan wuri, Allah kaddara ya ce harkon tahiya an kare, ana dawowa ta haɗo kan dabba, Allah mata cika ta yi shahada. Wannan kenan Usman ya fara wannan aiki na shirya jihadi a cikin teku. Bayan haka ‘yan uwa, Usman bin Affan iya daga cikin wanda suke da karama da kyauta a cikin rayuwa. Kissar shi sananna ce tare da abin a shekarar da aka mace a yamin Ramada, wata lokacin Umar bin Khattab yana khalifanci. Allah wa musulmi jarrabawa da yunwa ta bala'i ta gama ko ina ake ta mutuwa yunwa kuran. A wannan shekara Usman bin Affan ya tura raƙun masu kawo abinci daga Sham. Bayan sun dawo raƙumma, raƙumanta wajen 1000, kaya guda ne, na ce mai dukiya ne, kuma dukiya ta tafi fi sabilillah. An zo mutane sun ji labari abinci ya zo daga Sham, habba 'yan kasuwa aka sabko Usman, aka mai ca nawa za mu baka dukkan dirhami, za mu limka ma biyu, dirhami biyu, da abin da ka so dirhami ɗaya za mu baka biyu. Ya ce a ban saida ba. To za mu baka uku, ban saida ba, huɗu, ban saida, ce ban saida ba. Ƙarshe ce akwai wanda zai ban kun limka mun 10? Suka ce a'a, wannan a duk garin nan ba mai sayan wannan kayan haka. Ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala zai limka min gida 10. Wannan kayan gaba ɗaya ba na son ko dirhami guda, a raba jama'a fi sabilillah gaba ɗaya. Gaba ɗaya bai buƙata, duk a fi sabilillah. Ƴan uwa, wannan su suke a aikace. An ce yaƙon wajen 1000 kuɗi ne miliyaka ko da a al'ada ne ma, amma ce duka bai son ko biye ta riba, ya ba al'umma fi sabilillah. Ƴan wasu bin Affan bayan haka wannan shine irin hali nashi na kyauta. A ƴan uwa, a wata ruwaya, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Usman, Usman, dan ya samu fitina, dan Umar yana raye, Annabi ya ba da labarin wata fitina za ta fuskanci al'umma. Umar yakan yawan tambayan Huzaifa kan wannan fitina. Da ya matsa mishi ya ce, Huzaifa ce Umar, wannan fitina kai ne ma'ana bango. Allah kenan, Allah ya sa maka bango, wata ƙofa tsakaninka da ita. Ya ce wannan ƙofa za a buɗe ta ne ko za ta kare? Ce wannan ƙofa karya ta za a yi. Nan Usman ya ba Umar, Huzaifa ba Umar bishara kai labarin cewa fitina bai ciki, amma ƙarshe kashe Umar haka ya wakana. Umar na mutuwa, fitina ta samu musulmi ta aikin sabbin shiga da munafukai, an samu da yawan fitintunu masu yawa. Usman bin Affan iya cikin farkon khalifa da ya fara gamuwa da fitintunun al'umma. To annabi yana da rai, ya gaya Usman bin Affan cewa Usman, zai yi Allah ya sa maka wata riga.
Wannan riga da Allah zai sama ita, za a nemi ka hudda wannan riga, kakka hudda musu ita. Ita ce riga ta khalifanci. Wannan za mu kanta wannan ruwaya, abin da ya wakana ƙarshen rayuwar shi. ‘Yan wannan fitina yaɗa jita-jita cikin al'umma, wanda a yau ma ba abin da ke rushe al'umma illa yaɗa ƙarya da jita-jita, abin da ba ka da kat, ka dangana, ka tada hankalin al'umma, ka tada rigima a gari ko a ƙasa, abin da ba dalili kan shi, kurin ƙarya da jita-jita. In har a yau ba abin da ke rushe al'umma irin wannan hanyoyin yada labaru na ƙarya. Aka yada ƙarya iri-iri, aka dangana Usman bin Affan. Wasu ba su sani ba suka yarda kamar da gaske, aka tada tawaye na farko a musulunci. Aka samu wasu 'yan tawaye suka huto daga garuruwa daban-daban, suka yi magama, wasu daga Sham, wasu daga Iraq, wasu daga Masar. Aka zo aka kuma sun ɗauki wannan dama, musulmi na aikin haji, mahiyar musulmi sahabbai suna haji. Suka zo suka zagaye gidan Usman bin Affan, aka ce ga laihi kaza, kayi kaza, kayi kaza, aka yi ta yada abu, aka ce dole sai ya dami su ne. Kaga nan Usman ya tuna wannan abin da Annabi bashi labari na Allah zai bashi wata riga, za a nema hudda kai hudda. Usman bin Affan ya ce ba zai hudda ba. Suka ce dole ya yi da misu ya huta, ya huta daga khalifanci don kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ya ce la. ‘Yan wa a wannan suka yi kwanaki, kwana da kwanaki, ta kai aka hana shi hutawa sallama, kai ta kai ruwa suka hana shi hutawa. Shi wannan ruwa da Imam Tirmidhi ya kawo, Sumama bin Hazan al-Qushairi ke cewa iya nan, shi mai ba da labarin kuma ruwan ya tabbata cewa ina nan Usman bin Affan ya leko daga gidan shi ta katanga, yake magana da wa'annan 'yan tawaye, ya ce ku kawo shugabannin naku wanda suka sa kuka mu wannan tawaye, kuka zagaye ni, ina manyan naku suke? Suka zo, ya ce ina galo, aka zo su wasu jibga-jibga kamar jakuna. Ya ce aka zo da su suka tsaya a gaban Usman, yana daga bayan katanga. Sai Usman ke ce musu, ina gama ku da girman Allah da matsayin musulunci, shin kuna da masaniyar cewa manzana sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, da ya zo Madina babu rijiya mai ruwa mai daɗi sai Bi'ir Ruma, rijiya guda ce mai ruwa mai daɗi. Ruwa an ce kuma ta wani Bayahude ce a cikin tarihin. Annabi ya ce wa zai sayi wannan rijiya da kuɗin shi don kenan shiga hannun musulmi, Allah ba shi aljanna kambacin wannan rijiya da ya saya. Wa zai saya? Usman mai kuɗi kuma mai badawa. Allah hore mishi. Usman ce ni na sayi wannan dukiya da kuɗi na. Ya ce a yau annabi haka ya ce in saya kuma ni ma guga na ɗaya da kowa, kenan ta kowa ce. Wannan abin Usman ya ce na sayi wannan dukiya da kuɗi na, amma a yau kun hana ni in sha ruwa daga wannan rijiya a cikina. Idan sha ruwan teku. Bi zalunci. Suka ce kun san da haka? Suka ce eh mun san da haka, eh Allah haka ne. Kinan bisa gardama haka ta wakana. Yace ina gama ku da girman Allah. Yau kun san da cewa masallaci na Madina ya yi kumci, ya yi kaɗan, musulmi sun fara yawa. Manzo Allah ya tambaya wane ne zai sayi gidan su wane a ƙarawa masallaci ya sami girma, Allah ba shi da wannan a gidan aljanna. Manzo Allah ya ci giya wa zai saya? Ya ce ni na sayi wannan wuri da kuɗina, amma yau kun hana ni in yi sallah ko raka'a biyu a ciki. Kun san da haka? Suka ce Allah san mun san da haka. Jiho baka dama san fitina. Ya ce ina gama ku da girman Allah da musulunci. Kun san da cewa ni annabi ya nema akan taimakawa yaƙi na wahala na Tabuk, kuma ni na shirya wannan yaƙi da kuɗina, kun san da haka? Suka ce eh mun san da haka. Ya ce ina gama ku da girman Allah da musulunci. Shin kun san da cewa wata rana manzana sallallahu alaihi wasallam yana kan dutsen Sabir a Makka, Sai dutse ya girgiza, ya motsa. A wannan dutse su wane ne? Da manzan Allah da Abubakar, ya ce da Umar da ni. Sai manzan Allah ya ce, ka tsaya Sabir, ka tabbata a wurinka, abin da ke samanka annabi ne da Siddiq da shahidai guda biyu. Ya ce, kun san an yi haka? Suka ce, eh, mun san an yi haka. Ya ce, Allah, ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, da kansu mun shaida ke cewa kenan ya imanin kenan gwanda shahada ce, ni ma kenan, ni kenan shahidi nake insha Allah. Yan wa, duk wani abin da yayi sun tabbatar da wannan fadala tashi. Yan wa, jeshul usra mai wakana ba yaƙi da annabi ya nemi gudunmuwa mai yawa wanda mata da kowa, talaka kowa ya kawo. Yaƙin Tabuk, yaƙin harko da za a tahi a tunkarurun kuma a can inda suke wurin ƙarfinsu, don da Tabuka da Madina wajen kilo 700 ne, kuma cikin zahi ne, cikin rana ne. A wannan lokacin Madina ana cikin kaka. Shi yasa annabi ya ba da cigiya, annabi ya huduba, ya huduba, a taimaka. Usman ya ce, ya Rasulullah, na ba da raƙumi 100 da sirdinsu da komi. 100 ya bace ba da. An jima annabi ya sai huduba, huduba. Ya tsaye, ya Rasulullah, na ƙara raƙumi 100 da sirdinsu da lodinsu da komi. Annabi ya sabko yayi, yayi, ya tashi Usman shi ɗaya. Ya ce, ya Rasulullah, ƙara raƙumi 100 da sirdin shi da komi, ya Rasulullah, na ba da fi sabilillah. Shi kadai. Ana nan ana ci, annabi ya ci gaba, ya koma gida. Ya je ya zo, an ce da wajen dinari, dinar 1000, a yau akalla ya kai miliyan 25. Kalla miliyan 25. Ya zo su ce, ya Rasulullah, ga wannan. Manzana ya ɗauka, ya diba, ya juya, ya juya. Ya ce, madal Usman ba mafal ba da yau. Usman, yau daga yau duk abin da kai ba abin zai cutar da kai. Usman, duk abin da kai daga yau an ƙare. Ba abin da komai zai Allah zai maka. Duk abin da kai. Usman, annabi ya ji wani dukiyar, abin ya bashi mamaki. Can ga raƙuma 300, ga dinari 1000 shi kadai. Ya ce, kun san? Suka ce, mun san da kayi haka. Amma duk da wannan abin, ƙarshe kusan fitina. Shi da ce kullum a guje mai jita-jita cikin al'umma. Abin da ba buƙata a yada, a yada ƙarya kamar da gaske, kuma ta tada hankalin jama'a. Ƙarshe wa'annan mutane musulmi ne, wasu da gaske suke, wasu kuma don cutar da addini suka shigo, suka gaskata abin kamar da gaske. A matsayin Usman, a duk wani abin suka tabbatar da yayi a matsayin shi, suka kura a kashe shi. Suka dira, suka kama shi iya karatun Qur'ani, suka yanka shi. Ne Ibn Kasir ke cewa lokacin da aka yi wani abu, hikimar Allah, wannan ruwa ta tabbata, ta Albani tabbatar ingancin tabbatar ruwayar. Suna yanka shi, ‘yan wa yanka na rago, jinin shi fus, Qur'ani da ke hannun shi sai ya zuba akan fasayakfikahumullah huwa samiul alim. Ayar Qur'ani ce, Allah ya isar maka, ka bar su da Allah kuran. Allah mai ji ne, masani ne. Dan wannan shine ƙarshen Usman bin Affan, abin da annabi ya bashi labarin shahada, ya samu shahada fi sabilillah. Dan wa'annan su ne ƴan uwa wanda wannan addini irin hidima suka mishi da shaida da manzo Allah musu, shine a yau wasu ke so su aibanta. Don haka mu san da su, kuma mu yi koyi da yanda suka tsaya, suka jajirte, suka taimaka ma addinin Allah da ransu da dukiyarsu. Allah taimake mu ma kan haka. Assalamu alaikum.